Sojojin ƙasar Nijar dai sun fusata akan yadda wasu sojojin na fadar shugaban ƙasar ta Nijar suka yi garkuwa da shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, a fadarsa da ke babban birnin tarayyar ƙasar, wato Yamai. Sojoji masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka tura wa sojojin fadar shugaban ƙasar akan cewa ko su sake shugaban ƙasar ko kuma su kai mummunar farmaki fadar shugaban ƙasar domin ƙwatar Muhammad Bazoum. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma inda a yanzu haka dai ana yunkurin a ga an gudanar da sulhu tsakanin sojojin da suka yi garkuwa, sojojin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da suka yi garkuwa da Muhammad Bazoum. Ana yunkurin dai a ga an yi sulhu, an sasanta tsakani, yayin da su kuma sojojin ƙasar ta Nijar suka ce cewa a shirye suke domin su kai farmaki domin kwatan shugaban nasu, kuma kazalika ba su amince da yin juyin mulki a ƙasar ta Nijar ba. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.